Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan channel tawa mai albarka na Emerimas TV. So har ila yau da bidiyon mu zai magana ne akan WhatsApp. So bidiyon mu na yau zai magana ne akan yadda za ka yi ka canja style na rubutu in kana chatting da mutum, sannan kuma ka tura masa rubutu da style kuma ya matuƙar burge sa, kuma kai ma ya burge ka. Abu na biyu kuma zai magana akan yadda za ka yi ka ɓoye nambar ka watan akan groups na WhatsApp. Sai dai in wanda watan yake da number ka shi kaɗai ne zai iya watan ganin number wayar ka. Amma wanda bai da number ka watan ba zai taɓa ganin number wayar ka akan groups ba, balle ma watan har ma watakila ya ɗauki number ka watan ya cutar da kai. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamun mu shige cikin bidiyon, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka taɓa alamar nan ta ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na daura. Na gode.
So da fari watan idan ka zo kawo kan WhatsApp naka kamar yadda kake gani, so bari mu fara watan da yadda za ka iya canja style na rubutu. So kawai da fari watan za ka zo ka nemo kan watan contact na mutum wanda kake so watan ka yi masa saƙon kuma ka canja rubutunka zuwa style. So misali yanzu in na rubuta masa "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." So kamar yadda kake gani na rubuta masa "Assalamu alaikum." So wannan yanzu ina so in canza rubutun na ya koma italic ko kuma bold, ya koma rubutu mai ɗan style wanda zai ɗan burge wato in tura mutum. So kawai za ka riƙe wato kan rubutun haka ne kamar yadda kake gani. So in ka riƙe kamar yadda kake gani, ga wasu abubuwan da ya fitar maka a sama. So sai ka zo nan watan kan ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka taɓa. So kana taɓawa za ka gani ga sunan style na rubutu watan daban-daban. So bari mu fara, wato yanzu ina so in mayar da rubutun zuwa italic. So ina taɓawa, kaga wato yanda rubutun ya koma mai style. So in kana so kawai sai ka tura masa a haka, sai ga ka turo masa rubutun da style. So sai ka ga abin yayi matuƙar burge sa, har shi ma yayi tambaya wato ta ya kai kamar shi ma, wato sai ka ga yayi nashi. So sannan kuma in kana so wato ka canza su, ga sunan watan su bold duka, watan zaka iya ka canja rubutun naka zuwa bold kamar yadda kake gani. Kawai kana tashi watan sai ka tura masa cikin sauƙi. So kaga rubutun watan ya tafi, shi ma kuma a haka zai ga rubutun. So abu na biyu shine watan yanda zaka ɓoye nambar ka akan group. So sometimes za ga mutum yana so watan zai yi wata magana, so baya buƙatan a ce watan wani yana ganin nambar sa, ko kuma wani ya gane sa ko shine ko kuma ba shi bane, ko kuma a wani ya ɗauki nambar watan akan group ko ya yi kira ko ya wani abu, so bai san haka. So abin da za ka yi wato yanda za ka yi ka ɓoye watan nambar shine kawai wato idan ka zo kamar yadda kake gani haka, so shine watan sai ka zo setting nan. So kana shiga setting kamar yadda kake gani, sai ka sauko nan inda aka ce account, sai ka shiga. So kana shiga account, sai ka je privacy, sai ka taɓa. So kana taɓa privacy kamar yadda kake gani, sai ka sauko can ƙasa, za ga inda aka sa groups watan nan wajen, sai ka taɓa. So idan ka lura ga groups wato yana kan everyone ne, watan kowane mutum zai iya ganin number wayarka kuma zai ganka watan kai tsaye. So in yana kan everyone ne, sai ka zo watan sai ka dawo da shi a nan my contact. So kai kaɗai ne yanzu za ka gani watan number wayarka da kuma, amma ba tare da kowa ya gani ba. So wannan shine watan hanya, kawai sai ka zo ka ce watan done. Kaga shikenan, yanzu ka mayar da shi watan kai kaɗai ne kake ganin number ka, amma duk wani wanda yake kan group ba zai taɓa ganin number ka ba, sai dai wanda watan wataƙila wanda yake da contact naka musamman, so shine zai iya ganin number naka. Amma matuƙar mutum bai da contact naka, ba zai taɓa ganin number.
So wannan shine takaitaccen bidiyon, kuma na tabbata wannan bidiyon ya burge ka. So in wannan bidiyon ya burge ka, ka daure ka taɓa mini like, sannan watan kai mini share zuwa 'yan uwa da abokan arziki da kuke chatting Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram da kuma sauransu. Ka daure in baka yi min subscribe ba, ka danna min kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura. Na gode. Mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.